To alhamdulillahi, wato tattaunawa da aka yi, kamar yadda ka tambaya, an tattauna ne akan matsaya da majalisu guda biyu na ƙasar Amerika suke neman ɗauka akan Najeriya, cewa za su sawa Najeriya takunkumi, musamman jihohi guda 12 da suke harkokin shari'ar musulunci, wanda kuma a wayannan jihohin zagin manzon Allah ko kuma zagin Alƙur'ani ko zagin Allah laifi ne. Suke so su ɗauki matakai akan shugabanni da jami'an gwamnati na wannan jihohi da kuma ita Najeriya gabaki ɗaya. Suke cewa an yi wani ƙwaƙƙwaran tsari a Najeriya na shirin ƙare dangi na Kiristoci, yadda ake ta kashe su, ana ƙwace musu dukiyoyinsu, an kuma hana su addininsu. Shine suke ganin a ɗaukawa Najeriya matakai, mummunan mataki da suke so a ɗauka mata. Shine mu 20 muka gabatar da ƙuduri a cikin majalisa, muke ƙaryata maganar. A cikinmu akwai Kiristoci da Musulmi. Muka ƙaryata maganar kuma muka ja hankalinsu cewa ba su samu labarurruka na zahirin abin da ke faruwa ba, su je su nemi labari. Kuma muka yarda cewa ranar Talata za mu sake zama a tsakaninmu mu tattauna, mu sake fitowa da matsayarmu guda ɗaya da za mu ɗauka. Kuma na fito da hujjoji da nake cewa wurare gashi a hannuna guda 50 wanda a masallaci aka je aka ƙone mutane. Kuma na sake faɗar wasu wurare kamar guda 10 waɗanda aka sako wa mutane bom bisa kuskure, musulmi, musamman na Kaduna nan, wanda sun dawo daga wajen maulidi, su kusan 120 da wani abu duk suka mutu a gurin. Daga baya ma wasu sun ta mutuwa. Kuma na faɗi malamanmu waɗanda aka je aka ringa karkashewa babu gaira babu dalili. Saboda haka inda wanda zai kuka ma mu ne za mu kuka, amma kullum shugabanninmu da malamanmu suna cewa a yi haƙuri mu haɗu, jarrabawa ce muke ciki, muna fata da roƙon Allah zai sa mu ci jarrabawa. Kuma mun tabbatar waɗannan abubuwa da suke faruwa akwai wasu mutane waɗanda suke ta ƙoƙarin ganin sun sa Najeriya cikin bala'i ta hanyar sa mata irin wayannan abubuwan, wanda ƙarara za mu fito za mu yaƙe su. Kuma alhamdulillahi, kaman kan mai girma sarkin musulmi da sauran manya-manyan mutane sun fito, Kiristoci da Musulmi sun yi Allah wadai, kuma sun ja hankali cewa kuskure ne a sa mana irin wannan mummunan takunkumi, a yi tagging ɗinmu da irin wannan suna. A wannan nake roƙo ga malamanmu su kula da ajandar da aka sa mana. An shigo da wasu abubuwa don ɗauki hankalinsu da mai da hankali akan abin da zai zo ya zama bala'i a tsakaninmu gabaki ɗaya. Ba ma su sani ba, hankali ya tafi, an sa rigingimu a tsakaninmu. Su nutsu, su kwantar da hankulansu, a warware waccan mas'aloli cikin ilimi da nutsuwa da hankali, kamar yadda Allah yake cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu idza tanaza'tum fi shay'in faradduhu ila Allahi wa rasulihi." A mai da al'amarin zuwa ga Allah, littafin Allah, hadisan manzon Allah. In dai mun yi imani da Allah din, wannan shi ya fi alkhairi a wajenmu. To mu mai da wancan, mu nutsu, kuma mu zo mu sa ido akan abin da ake shirin yi mana. Na yi kuma godiya ga su shugabannin ƙasa da shugabannin majalisa yadda suka ba mu goyon baya, kuma su ma suka yarda, da kuma 'yan uwan Kiristoci ma a cikin camba ɗin. Kowa ya san cewa wannan abin in har an yi shi, to mu musulmi an gama da mu, mun shiga uku, mun shiga bala'i, kamar yadda aka sa sauran ƙasashe a cikin masifa. Allah ya rufe asiri, Allah ya ƙwace mu.